Ni da abokin mahaifina, littafi na 13. Abin da ya saka ni murmushi da kanshi. Na yi ƙasa da kaina ina jin sakin ɗin da ya saki kafin ya amshi cup ɗin. Da sauri na yi niyyar tashi ya tsayar da ni ta hanyar tambaya na ya Daddy na. Nan fa na zauna na fara zuba mishi labari har na wayar da Daddy na ya canza min. Har da wayar da ya canza min. Ya ɗaga girar shi yana ɗan murmushi. Inye? Hey daddy's girls. Na tsadda kaina ƙasa ina murmushi. In ma zan iya cewa ƙila har da blushing ya jefo min. Tambayar da ta kaɗa min ciki gurin yaya har screen ɗin wayar ya fashe. Na yi wuƙi-wuƙi da idanu kamar wadda aka kama tayi ƙarya. Ya sake tambaya na kafin in laluba abin da zan ce wayar shi tayi ƙara yana ɗauka. Na lallaɓa na miƙe da sauri sai ɗakina. Ina shiga na ajiye numfashi da ƙarfi. Allah ya cece ni yau. Kayan bacci na saka, na ɗauko logbook ɗina na buɗe na ɗan dudduba kafin na janyo system ɗina na cigaba da kallon Pinocchio da na fara yi. Wajen ƙarfe 9:30 na ji wayana tayi ƙara. Na ɗaga, ganin baƙuwar number yasa na ɗaga. Da sallama ta daga can wata familiar murya ta amsa sallamar tare da ƙarawa da cike da mamaki na ce, "Waye?" Sai da na kusa ɗakin zagi lokacin da na ji ya ce, "Fahad ne, abokin Bashir, saurayin Ni'ima." Na haɗa fuska kamar yana gani. Na ji na yi shiru yasa ya ce, "Precious, ba ki gane ni ba ne?" A raina na yi exclaiming kalmar wai Precious. Cike da jin haushi na ce, "Na gane ka mana, and please, sunana Nafisa ne, ba wani abu wai Precious ba. Ka gane?" Ya saki wata 'yar dariya da ta ƙara ƙular da ni. "To me kin cancanci abin da ya fi wannan sunan ma. Kawai ki bani dama in nuna miki how precious you are to me. Wallahi tun ranar da na saka ki a idanuna na ji cewa na samu macen da na daɗe ina nema a rayuwata. Tun daga ranar na baki wani matsayi mai girma a cikin raina. Precious, wallahi you are become a very special part of my being. You are my happiness. You got everything I need from my wife. You are classy, beautiful Hafiza." Ya shiga jero labarai har na gaji da sauraron. Ganin ya ƙi dasa aya ya sa na tsaida shi. "Please malam, ita wadda ta baka number ɗina bata yi maka bayanin ina da mijin aure ba ne?" Ya ƙara sakin dariya. "Ta dai faɗa min cewa kina da wanda kike so baya son ki. It's done, baby, just leave him. Bai san ciwon ki ba. I promise you zan so ki fiye da yadda yake son ki. Na miki alƙawarin mantar da ke cewa kin so gayen can. Baby, just give me a chance. Kin ji? Ni kam ina baki zuciyata." Cike da takaicin tonon sililin da Ni'ima ta min, da ƙyar na saisaita kaina daga ihun da nake yi a cikin kaina. Na san in na sossoka mai zagi dai ya ƙoƙarin na yi calming ɗin kaina. After all, ai ba laifin shi ba ne, za mu gauraya da mai laifin. Duk da haka ban iya tsaida tsakin da ya fito min ba. Na ce, "Malam, I don't need you, love you, whatever trash are talking about. Ka gane? Don Allah kar ka sake kira na." Na kashe wayana da sauri. Ni'ima ta kira, cikin sa'a ta ɗauka a ringing ɗin farko. Ko sallama ban bari ta yi ba na fara zazzaga mata ruwan masifa. Daga farko haƙuri ta fara bani, kuma sai ta fara tsokana ta wai akan taimake ni. Na ce, "Taimakon ki ɗin banza, na ce miki ina so ne?" Ta ce, "Baki faɗa ba, zuciyarki ta faɗa min." Ta maida abun wasa. Na kashe wayar ina ƙara maimaita mata ta kira Fahad ne ko ma uban waye.
Sunan shi ta gaya mishi kada ya sake kiran wayata, don duk ranar da ya kuma sai na ci mutuncin shi. Ita kuma ta jirayi haɗuwar mu gobe. Ta ce Allah ya kai mu cike da izgilanci. Na kashe wayar ina kwafa. Ajiyar zuciya nake saukewa cike da takaici kamar zan haɗiye zuciya. Ƙarar wayana na ji, da sauri na wawuri wayar ina tunanin kalar zagin da zan narka. Ganin sunan Momi ne ya sa na ɗan saki fuskata kafin na ɗauka. Gaisawa muka yi, ta tambaye ni na sauka lafiya, na amsa mata da lafiya ƙalau. Mun ɗan yi hira da ita kafin muka yi sallama. Na ɗora wayar a kan bedside drawer, ni kuma na kwanta bayan na yi dimming ɗin wutar ɗakin. Washe gari kam su Ramla sun ga tsiya a lab. Tun da muka zo na samu gefe ɗaya zaune, fuska na a cune, ban mata magana ba balle sauran 'yan lab ɗin. Su Ni'ima ma suka zo, na ƙi kallon inda suke. Ina ji suna tambayar Ramla me ke damuna ne. Ta ce ita ma tun da na zo a haka ta same ni. Har muka tashi a ranar ban kalli inda suke ba. Sun yi magana, sun yi tsokanar, duk a banza. Muna fita na fara ƙoƙarin wuce su Ramla tayi saurin tare ni tana hararata, "Wai ke dalla malama, meye kike wani yazga mutane tun ɗazu?" Ni ma na harare ta na ce, "Ban sani ba, dalla bani hanya." Ni'ima ta matso ta ce, "In dai akan zancen Fahad ne, don Allah kiyi haƙuri. Wallahi da na san abun zai ɓata miki rai da ban bashi number ɗin ba. Kiyi haƙuri sister, kin ji?" Na ajiye numfashi tare da kallon ta. "Ni fa ba bashi number ɗin da kika yi ba ne ya bani haushi, sai zuwa da kika yi kina yaɗa sirrina wajen stranger. Saboda Allah meye na zuwa kina gaya mashi wai ina crushing ɗin wani?" Ta yi fuskar tausayi. "Ni ma na san ban kyauta ba, da gaske ban san lokacin da na gaya mishi ba. Wallahi hira ce ta yi hira, ni kuma na saki baki ina bashi labari. Amma don Allah ki yi haƙuri." Na ce, "Shikenan, ya wuce." Ta rungume ni tana ‘yar dariya, "Thanks sissy." Na harari Ramla na ce, "Ke kuma ba za ki bani haƙurin ba ne?" Ta zaro ido waje, "Me na yi?" Na ce, "Waye ya gaya wa su Ni'ima cewa ina crushing Munir idan ba ke ba?" Ta taɓe baki, daɗin ta ma ba ƙarya na yi ba. Na yi murmushin yaƙe, zan ga ranar da Ramla za ta yi abu like good girl. In dai akan zancen Munir ne, she is always playing but making it obvious that bata son gayen ko kaɗan. To amma ya zan yi? A ganina Allah ne ya ɗora min son Munir, ba ni na ɗora wa kaina ba. Da haka dai muka shirya muka hau hira har Malam Bala ya zo muka tafi, har su Ni'ima ɗin za su je su ga jikin Abbu. A can muka tarar da su Anty Rahina, su ma sun zo. Nan muka wuni da su muna ta hira har yamma ta yi kafin suka tafi. Tun daga ranar